الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mai sauraro yana tare da mu, muna magana akan maddu ta'azim. Mun zo da ta'arifi na ma'anan maddu ta'azim, wa tusamma bi al-maddi al-mubalagha. Ko mun yi ta'arifin ta, mun yi magana a wuraren da ake samunta ita wannan maddu ta'azim. In Allah yadda za mu ɗora bayani akan wani hali da maddu ta'azim take da shi. Abu na farko da take da shi shine wato idza taqaddama maddu ta'azim, idza taqaddama maddu ta'azim ala maddil munfasil, ala maddil munfasil. Tana da halaye guda biyu. Na farko, idza taqaddama maddu ta'zimi ala maddil munfasil, ko mu ce ala maddil munfasil, ma'ana idan maddu ta'zim ta rigayi zuwa kafin maddul munfasil. Idan mutum ya bi karatun da ya gabata, mun yi magana ita maddu ta'zim shine alqari'u ya ƙara madda, ƙari'in da yake kasru na munfasil sai ya ƙara madda, amma dunal ishba, kar ya yi ta wuce harka huɗu in ya zo maddu ta'azim. Wannan shine ake magana da maddu ta'azim. Idan aka samu maddu ta'azim ta rigaye maddul munfasil, kamar misalin me? Misalin gashi nan, a ce mu ɗauka Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Wa ana atahaddath huna indahu illa bi'idhni. Idan muka samu wannan, yanzu nan mun samu maddu sila sugura ne, amma innaha tulhaqu bi al-madd al-jaiz dama. La ilaha illa hu. A cikin aya ɗaya taqaddama maddu ta'zim ala al-munfasil hu huna. Idan fihi salatu anwa'in, zaka yi hanyoyi guda uku. Hanya ta farko, alqasru fihi ma. Wa'annan duka sai ka musu kasru. Taqulu madha? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Idan alqasru fihima jami'a, idza wannan wajihin ya halatta. Alwajhu thani wa huwa at-tawassutu limad at-ta'zim, التوسط لمد التعظيم والقصر لمد المنفصل. التوسط لمد التعظيم والقصر لمد المنفصل. تقول: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. أربع حركات، القصر حركتان. إذن جاز هذا الوجه. الوجه الأخير وتنسيكم فيسكا نكرشي شيني مي التوسط فيهما. التوسط فيهما هيك musu tawassut duka kace me Allahu la ilaha illa hu الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. إذن جاز فيهما ماذا؟ التوسط، وهو أربع حركات. إذن وهذا هو الشرط الأول إذا تقدم مد التعظيم على المد المنفصل. إذا مكسامو مد التعظيم وهي مد المبالغة، ita ce ake cewa maddul mubalagha. Idan ta rigayi maddu al-munfasil kana da wa'annan wajihi guda uku. Ko dai kai ƙasar duka ya halatta, ko dai kai at-tawassut maddu ta'zim, saboda daman mai kasuru ya samu dama ya maddu ta'zim, amma biyu ne suka zo. Hanya ta farko daman muna da akwai Hafsu an tariqi Shatibiyya ba, aha, akwai an tariq at-Tayyiba. To wannan jaza an tariqi at-Tayyiba, waton kai at-tawassut idan kana qasru na me al-munfasil. Idan daman kana tawassut al-munfasil ne, idan la ishkala huna. Matsalan dama a ce kana kasuru ne na al-munfasil, ko kuma an baka dama dalilin maddu ta'zim sai munfasil ita ma a wani tunda sun haɗu a wuri guda ɗaya ita ma ta koma a mutawassita. Za mu tsaya akan wannan madda insha Allah a ta gaba kuma za mu ɗora. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim.